An gane ai. Yana daga mu'ujizar Annabi alaihi salatu wassalam. Wata rana Amr ibn Hisham Abajan da shi Abajal da Utubatu da Asi dan Wa'ili da Walid ibn Mughira su huɗu sun taho, sai suka haɗu da Sa'ad ibn Abi Waqas. Sa'ad ya ce, kai Abajal, wallahi ubangidanmu Annabi ya fi ƙarfinku. Abajal ya ce, haka ka ce, amma ni a za mu haɗu da shi, zan nuna ma abin da kake faɗa ba haka ba ne. Aiko Annabi ya taho, sai ga su Abajal sun to, Abajal sai ya tsuguna sai ya tsinci ƙwallon dabino guda bakwai, ya ce, Walidu, riƙe mun wannan. Sai ya ce, a'a, ba zan iya riƙewa ba. Sai Abajal ya ce, to bara ni in ɓoye da kaina. Abajal sai ya buɗe nan juffas ha, akwai aljihu, Abajal kawai sai ya zuba. Suna zuwa, sai suka tsaya, ga Annabi ga su Abajal. Sai Abajal ya ce, ya ɗan Abdullahi, menene a tare da ni? Annabi ya kalli Abajal, ya ce, Aliyu, ya ka zo, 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 in ji Annabi. Ali yana zuwa, Annabi ya ce, Aliyu mu gaisa, sai suka gaisa da Annabi hannu da hannu. Bayan sun gaisa, Annabi ya ce, Abajal, babu komai a tare da kai. Abajal ya ce, a, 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 yau annabta ta yi kuskure. Ka ce babu komai, Annabi ya ce babu komai. Abajal ya yi haka ya juya, ya yi haka ya ce, ka kalle ni fa. Annabi ya ce babu komai. Sai ya ce, to, Walidu, Utubatu, annabta ta yi kuskure. Yau ɗan gidan Abdullahi ya yi kuskure. Ku dai kun san me ke tare da ni? Suka ce ƙwarai. Sai Abajal ya ce, ya ɗan Abdullahi, abin da ke tare da ni ƙwallon dabino ne guda bakwai. Sai Annabi ya ce, ai ba sa tare da kai. Ali bin Abi Talib, ba ni ƙwallon dabinon da na baka ajiya. Ali kawai sai ya kai ce, ya ma'aikin Allah gashi. Sai Abajal ya ce, a'a, wannan naka ne, ni ka ganawa. A'a, Abajal ya zira hannu ya ji babu komai. Ya zira nan ya ji babu komai, ya ce, Utubatu ba fasa nan. Anya ba su ne waɗannan ba? Ya ce, to, in dai ba sa nan su ne. Annabi ya ce, ai kana tsayuwa a gabana, sai Allah ya yaye mun zuciyarka, Allah ya yaye mun jikinka gaba ɗaya, sai na ga abin da ka zo ka tambaye ni, sai na ɗebi ƙwallon sai na ba Aliyu ajiya, gasar nan Aliyu, Aliyu ba ni, Annabi ya karɓa. Sai Annabi ya ce, Abajal, idan ka so wannan ƙwallon dabinan, a yau ɗin nan za ka ci dabinansa. Ya ce, a yau in ci wannan ƙwallon dabinan in ci? Ya ce, ƙwarai da gaske. Ya ce, to in dai na ga haka, tabbas zan ba da imani da kai. Annabi ya ce a tora ƙasa, aka tora, Annabi ya zuba, ya zuba, ya zuba. Nan da nan, Annabi ya ɗaga hannunsa haka, na dama da ɗaya daman, kun san ni ba na cewa hagun Annabi. Wannan daman Annabi ce, wannan daman Annabi ce. Saboda duk abin da Annabi zai da dama yake, Annabi in zai gaisa da mutum sai ya miƙa ma hannun dama. In zai bayar da abu ya ba da hannun dama, in zai karɓa ya karɓa da hannun dama. An gane ai, zai shiga gida ya shiga da ƙafar dama, in zai fito ya fito da ƙafar dama, zai sa takalmi ya sa ƙafar dama, duk abin da Annabi zai da dama yake. To shi yasa shi Annabi bana cewa Annabi hagu, a'a, ko ina daman Annabi ne. Alayhi salam, Annabi da ya daga hannunsa ya daka kap kap kap, Annabi yana haka sai ruwa tsar tsar, habba, kawai Annabi da ya ka sha a daidai inda aka shuka wannan dabino, ruwan ya jika wajen jagab, Annabi yana haka da hannunsa ruwan sai ya ɗauke. Jim kaɗan sai ga bishiyar dabino ta fara dumburowa, ta fara dumburowa, sai ta sama, ta sama, ta sama, ta sama. Abajal yana kallanta tana sama, tana kaiwa tsayinta, sai ga dabino ula-ula. Annabi ya ce, to Abajal, wannan ƙwallon dabinan ka ne? Ce, a'a, naka dai. Annabi ya ce, in ka so yanzu za Abajal ya ce, to ai yanzu wannan dabinan ya yi sama, Yaya za a yi a iya tsinkarsa a ce, a sauko da shi ƙasa? Annabi da ya taɓa bishiyar kawai zu sai ta yi ƙasa, ta dawo daidai fuskar annabi, a fuskar annabi. Annabi ya ce, to Abajal a gatsa a ci. Abajal ya ce, ni dai wannan ba zan ci ba. Annabi ya ce, kai, lalla a samo mara lafiya ko mai wata cuta a bashi ya ci. Ana ci duk mara lafiya yana ci a wannan lokacin zai warke. Ai kamar Annabi Isa ne. Annabi Isa da bani Isra'ila suka zo suka samu Annabi Isa, me suka ce da Annabi Isa? Ya Isa, hal yastati'u rabbuka ayyuna zul alaina ma'idatan minas sama'i? Zai yi Ubangijinka ya sauke mana ma'ida daga sama? Annabi Isa ce ƙwarai, amma ku ji tsoron Allah bayan kun yi imani. Suka ce, ya Isa, mu dai haka muke buƙata. Annabi Isa ya zo yawo kan dutse, ya ɗaga hannunsa, Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takuna lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Allah ya ce Jibril ka gaya masa, idan wannan ma'idar ta sauka, duk wanda ya kafirce, wallahi sai na azabtar da shi. Annabi Isa ya gaya bani Isra'ila suka ce, mu dai ma'idar ta sauka. Allah ya ce ga ta nan, saman ta girgije, ƙasan ta girgije, haka wannan ma'ida tana sama tana ƙasa tana sai da ta sauko, tana sauka Annabi Isa ya faɗi yana sujjada. Allah ya ce Jibril ka gaya masa ga ta nan. Tana sauka Annabi Isa yana zuwa ya buɗe wannan ma'ida, kawai sai ga wani irin kaɓakin kifi ne, akwai gasashe, akwai soyayye. Malama ce wallahi cewa ce wallahi har ranta ya biya. To ai, Allah, to ai, akwai gasashe, akwai dafaffe, akwai soyayye, akwai mai romo, akwai mai farfesu. Gashi ya dahu ya lugub, gashi tsokarsa sala-sala. Allah ya ɗauko mai, Allah kawai sai ya kwarara a kai. Daga gefe, Allah sai ya ɗau yaji, Allah sai ya baɗa. Saboda Allah ya san bani Isra'ila sai sun tambayi yaji. Shi yasa ko yanzu kika je siyan kifi, in ya kunsa sai ya ɗau yaji ya baɗa. To Allah ne ya baɗa wa bani Isra'ila. Allah ya ce to gashi nan, ga tufa, ga dabino, ga inibi, ga roman, ga ɓaure, ga susur, waɗannan duk kayan fawakiha ne. Allah ce ga sanan su ci su sha. Bani Isra'ila suka ce ya Isa, ma'ida ta sauka amma ɗan fara ci. Annabi Isa ya ce, a'a, ku ji tsoron Allah, a tattaro mara lafiya, makafi, guragu, kurame, makafi.